Atiku Abubakar ya ce ceto ɗaliban makarantar Maga ba abin alfahari ba ne ga gwamnatin Tinubu. Rundunar Sojin Najeriya ta yi nasarar kawar da wani kwanton ɓauna tare da ceto wasu daga hannun 'yan bindiga a jihar Kogi. Gwamnan Katsina Dikko Radda ya sanya hannu ga kasafin kuɗin 2026 na jihar. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Madugun adawa kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya, Atiku Abubakar, ya caccaki gwamnatin tarayya kan sakin ɗaliban da aka sace a jihar Kebbi, yana mai cewa ba abin murna ba ne illa hujjar taɓarɓarewar tsaron Najeriya. Ya ce sakin ba nasara ba ce, sai dai nuna yadda 'yan ta'adda ke aiki ba tare da tsoro ba. A cikin wata sanarwa da ofishin yaɗa labaransa ya fitar a ranar Laraba, Atiku ya bayyana lamarin a matsayin tabbatacciyar shaida cewa 'yan ta'adda suna cin karensu babu babbaka, suna kuma kafa sharuɗɗa yayin da gwamnatin Shugaba Tinubu ke rubuta sanarwa kawai domin kare martabarta. Sanarwar Atiku ta mayar da martani ne ga kalaman mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai, Bayo Onanuga, wanda a hirarsa da gidan talabijin na Arise ya ce DSS da sojoji sun bi sahun 'yan bindigar domin ganin an saki ɗaliban ba tare da biyan kuɗin fansa ba. Dakarun sojin Brigade na 12 na Rundunar Sojin Najeriya da ke Lokoja ta ce dakarunta sun kawar da wani kwanton ɓauna da 'yan bindiga suka yi tare da ceto wasu da aka yi garkuwa da su a yankin Oshoko-Shoko da Obajana a jihar Kogi. Muƙaddashin mataimakin mai magana da yawun rundunar, Laftanar Hassan Abdullahi, ya shaidawa manema labarai a Lokoja cewa samamen ya faru ne da safiyar Talata bayan samun sahihan bayanan sirri kan 'yan bindigar. A cewarsa, dakarun da ke aiki tare da sauran jami'an tsaro sun yi kwanton ɓauna a kan hanyar da 'yan bindigar za su bi, inda daga bisani suka yi arangama da su lokacin da suke tsallaka yankin tare da mutanen da suka yi garkuwa da su. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda, ya rattaba hannu kan kasafin 2026 wanda ya kai kimanin Naira biliyan 897. Kasafin ya ƙunshi Naira biliyan 167 na kuɗaɗen ayyukan yau da kullum da Naira biliyan 730 na manyan ayyuka. Radda ya yi ma 'yan majalisar dokokin jihar godiya kan hanzarta nazari da amincewa da kasafin wanda suka yi a ranar 25 ga watan Nuwamba, kwanaki 21 kacal bayan gabatar da shi. A cewarsa, saurin aikin majalisar ya nuna cikakken haɗin kai tsakanin ɓangaren zartarwa da na dokoki wajen ganin jihar Katsina ta ci gaba a 2026. Majalisar Dattawan Najeriya ta yaba wa Shugaba Bola Tinubu da jami'an tsaro kan ceto waɗanda aka sace a jihohin Kwara da Kebbi, tana mai cewa hare-haren da aka kai wa makarantu da wuraren ibada sun kai wani mataki mai tayar da hankali. Sanata Asiru Isa, wanda ya nuna damuwa kan harin da aka kai a cocin Christ Apostolic a Eruku, inda aka hallaka mutane biyu tare da yin garkuwa da mutane 38, wanda daga bisani aka ceto gaba ɗayansu. Asiru ya kuma jaddada buƙatar bincike kan zargin janye sojoji daga makarantar Maga a Kebbi kafin harin 'yan bindiga, yana mai kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin gaggawa a jihohin Kwara, Kebbi da Niger. Shugaban Gini Bissau, Umaru Sissoco Embalo, ya ce an kama shi a fadar shugaban ƙasa tare da babban hafsan sojoji, mataimakinsa da ministan harkokin cikin gida. Embalo ya kira lamarin da juyin mulki da rundunar sojoji ta jagoranta, amma ya ce ba a yi amfani da ƙarfi a kansa ba. Kama waɗannan jami'an ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa na ranar 23 ga watan Nuwamba, wanda Embalo ke cewa ya lashe da kashi 65 na ƙuri'u, amma ɗan takarar jam'iyyar adawa Fernando Dias da Costa shi ma ya yi iƙirarin nasara, yayin da sakamakon farko ake sa ran fitowarsa a ranar Alhamis. 'Yan jarida a babban birnin ƙasar sun rawaito yanayin tsaro mai tsanani, inda ake harbe-harbe kusa da hedkwatar hukumar zaɓe ta ƙasa. Ƙungiyoyin da ke bibiyar sakamakon zaɓe sun ce suna ɓoye a cikin ofisoshi don tsaro yayin da ake zaman ɗarɗar a ƙasar. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Madugun adawa a Najeriya, Atiku Abubakar, ya ce ceto ɗaliban makarantar Maga ba abin alfahari ba ne ga gwamnatin Tinubu. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar kawar da kwanton ɓauna tare da ceto wasu daga hannun 'yan bindiga a jihar Kogi.
Gwamnan Katsina Dikko Radda ya sanya hannu ga kasafin kuɗin 2026 na jihar. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.